Kan rashin wutar lantarki duk da tallafin kaso 65 da take biya, inda ta gargaɗi kamfanonin rarraba wutar lantarkin. A ƙetare, Trump ya alkawarin sakin mutanen da aka kama don zanga-zangar da suka yi a Majalisar Dokokin Ƙasar Amurka idan har aka zaɓe shi. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a yau Talata, 2 ga watan Ramadan shekara ta 1445 bayan hijira, daidai da 12 ga watan Maris ɗin 2024 miladiya. Sunana Fatima Binta Muhammad da labaran. Fitaccen malamin addinin Musuluncin nan ɗan asalin jihar Kaduna, Sheikh Ahmad Gumi, ya bayyana niyyarsa tattaunawa da 'yan bindigar da suka sace ɗaliban makaranta 287 da ke yankin Kuriga a ƙaramar hukumar Cikun a jihar Kaduna. Gumi ya ce wannan wani yunkuri ne na tabbatar da sakin ɗaliban idan har shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bashi damar yin haka. A cewar fitaccen malamin, Tinubu kada ya sake kwatanta kuskuren da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi na ƙin tattauna da 'yan ta'adda. 'Yan bindigar da suka sace mazauna yankin Gonin Gora da ke Kaduna guda 16 sun buƙaci da a biya kuɗin fansa na naira tiriliyan 40 domin su sake su. A ranar Laraba 28 ga watan Fabrairun da ya gabata, 'yan bindigar sun kai hari yankin na Gonin Gora da ke a ƙaramar hukumar Cikun, inda suka ɗauki mutane 16. Buƙatar kuɗin fansar na zuwa ne kwanaki 4 kacal bayan an sace 'yan makaranta guda 287 a Kuriga, wani yanki a cikin ƙaramar hukumar ta Cikun ɗin. Shugaban yankin ta sakamakon tsarin yan shugaban ƙasa musamman a Najeriya yana sanya shugabanni su zama masu wahalartar da mutane. Sanatoci daga jihohin arewacin ƙasar nan sun netansa kansu daga wani ikirari da Sanatan Bauchi Abdul Ningi na cewar an yi cushe a cikin kasafin kuɗin bana. Sanatoci na arewa sun tabbatar da goyon bayan su ga shugaban ƙasa Bola Tinubu. 'Yan majalisar sun bayyana matsayarsu ne a cikin wata sanarwa a ranar Litinin wanda ke ɗauke da sa hannun Sanata Iyal Abbas daga jihar Adamawa da Sanata Ibrahim Bomai daga jihar Yobe, sai Sanata Abdullahi Yar'adua da sauran wasu sanatoci guda huɗu. A ɓangaren shari'a, kotun sauraron kararrakin zaɓen gwamnan jihar Bayelsa ta yi watsi da wata sabuwar buƙata da jam'iyyar APC da ɗan takararta na gwamna Timipre Sylva suka gabatar da ke neman a hana alƙalan kotun ci gaba da sauraron karar da ke kalubalantar nasarar gwamna Douye Diri. Shugaban kotun, mai shari'a Adekunle Adeleye, ya yi watsi da buƙatar ne bayan da ya saurari jawabin lauyan masu karar. Diri na jam'iyyar PDP, wanda ya halarci zaman kotun, ya gabatar da buƙatar ga shugaban kotun ɗaukaka ƙara na hana alƙalan gudanar da shari'a, amma sai aka yi watsi da ita. A cikin hukuncin na ranar Litinin, mai shari'a Adeleye ya bayyana cewar wani rubutaccen sako daga shugaban kotun ɗaukaka ƙara mai ɗauke da kwanan watan 5 ga watan Maris ta umarci kotun sauraron ƙararrakin zaɓen da ta ci gaba da sauraron ƙarar duk da buƙatar da ɓangarorin biyu suka gabatar. Hukumar EFCC a ranar Litinin ta gabatar da ƙarin shaida kan kamfanin MyCard Project City Limited da kuma James Nolan, wanda ya kasance daraktan kamfanin Process and Industrial Development Limited, a gaban mai shari'a Nora Egbutu na babbar kotun tarayya da ke Abuja. Hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa da shugaban sashen yada labarai na hukumar EFCC Dele Oyewale ya fitar. Shari'ar da ta samo asali daga yarjejeniyar samar da iskar gas a tsakanin kamfanin PID da kuma gwamnatin tarayya, inda takaddamar shari'ar ta samo asali ne da gwamnatin tarayya, inda aka ci taron Najeriya dala biliyan 11 saboda sabawa yarjejeniyar. A zaman kotun na ranar Litinin, lauyan masu kara Bala Sanka ya sanar da kotun cewa hukumar EFCC ta tabbatar da sabbin shaidu a gaban kotun a ranar 20 ga watan Fabrairun shekarar nan. Sannan kuma lauyan wanda ake kara Michael Ajara ya tabbatar da cewa an gabatar musu da shaidun. Kuna sauraron labaran ne daga nan Arewa Rediyo da ke kan mita 93.1 akan zangon FM.
A ƙetare, mutane huɗu ne suka mutu yayin da guda uku suka samu raunuka bayan da tsawa ta faɗo kansu a ƙasar Mozambique. Tsawar ta faru ne a garin arewacin ƙasar na Mogincual na gundumar Nampula. A wani cigaban kuma, guguwar Filipo ta kai gabar ƙasar ta Mozambique kuma za ta iya sake yin tsanani kafin ta koma inda ta fito. An samu ƙaruwar ruwan sama kuma ana fargabar samun zabtarewar ƙasa a ƙasar ta Mozambique. Hukumar kula da yanayi ta ƙasar ta yi gargaɗi ga jiragen ruwa da su kula da wannan yanayin. Daga sauran sassan duniya, Donald Trump ya sha alwashin sakin mutanen da aka kulle sakamakon shiga harin da aka kai Majalisar Dokokin Ƙasar Amurka a matsayin aikinsa na farko idan aka zaɓe shi. Masu zanga-zangar, wanda a wancan lokacin suka samu goyon bayan Donald Trump lokacin yana shugaban ƙasa, sun je majalisar ƙasar ne a ranar 6 ga watan Janairun 2021 domin dakatar da shirin miƙa mulki ga Joe Biden. Akalla mutane 1,358 aka yanke wa hukunci tun bayan da aka kai harin, kamar yadda rahoton sashen shari'a ya saki a cikin makon da ya gabata. Akalla guda 500 kuma yanzu suna cikin gidan yari. Trump ya sanya waɗannan batutuwa ne a shafinsa, inda ya ƙara alkawarin cewar zai kuma rufe iyakar ƙasar da Mexico a matsayin ayyukansa na farko ba tare da ya yi ƙarin bayani ba.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Gwamnatin tarayya ta ce tana shirin ƙara kuzarin wutar lantarki daga megawatt 4,000 zuwa megawatt 6,000 nan da watanni 3 zuwa 6 masu zuwa domin inganta wutar lantarkin. Adebayo Adelabu, ministan wutar lantarki ne ya bayyana hakan a Abuja ranar Litinin lokacin da yake gana da shugabannin hukumomin wutar lantarki da sauran masu ruwa da tsaki a ɓangaren. Ya ƙara da cewa ma'aikatar da hukumominta ba za su yi ƙasa a gwiwa ba har sai an samu daidaiton wutar lantarki, inda ya ce an kira taron ne domin magance matsalolin da suka shafi wutar ta lantarkin. A wani cigaban kuma, ministan albarkatun ƙasa Dele Alake ya buƙaci ƙasashen Afirka da ke da arzikin albarkatun ƙasa da su yi amfani da su wajen haɗa gwiwa a tsakanin su domin ci gaban nahiyar. A wata sanarwa da mataimakinsa na musamman akan kafafen yada labarai Shegun Tomori ya fitar ranar Litinin Abuja, ya ce Alake ya yi wannan kiran ne yayin da yake magana a wajen taron jin ra'ayoyi hakan bunƙasar nahiyar Afirka wanda aka yi a birnin Washington DC. Ministan ya ambato yana cewa wannan yunkurin ya fi su je suna cin bashi wanda yake saka al'ummar nahiyar a cikin matsala. Ya kuma koka akan irin matsin da gwamnatocin Afirka ke fuskanta daga masu bada bashin, duk kuwa da kokawar da ake yi akan yadda wasu ƙasashe da yawa ba sa iya biyan basussukan nasu.